الحمد لله الذي جعل التقوى لباس الصالحين، والصلاة والسلام على خير البرية المرسلين، سيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Yau muna 24 ga watan 1, hijiran manzo Allah 1446, wanda ya daidai 30 ga watan 7, haihuwar Isa alaihi salamu 2024. Yau za mu hara Ashalul Masaliki, nazmi na Targhib Muridi Saliki ila Mazhabil Imam Malik. Wannan littafi wanda za mu hara, sharhin da ke ga hannunmu na Abdulwasifi ne. Abdulwasifi Ashari ne, mutumin Misra ne. Sannan kuma watan adibi ne, sun ce Shafi'i ne, amma shi masaba Shafi'i ya kai. A kusan ya rasu hijira na 1974, kenan ya kusan shekara 50 ko? 1974 ya rasu. Abin ga miladiya, 1974 ya rasu. Kaga kusan yanzu kusan shekara 50 kenan da rasuwa ta yi. To shi yayi wannan sharhi. To amma gabani ne akwai Abdurrahman al-Barquqi, Abdurrahman al-Barquqi. Shi yayi sharhin wannan littafi, shi Ashalul Masaliki, wanda ya kasance shi amma ban san suna, bai sa suna ba. Iyaka dai kawai ana ce mishi sharhi na Abdurrahman al-Barquqi. Shi yayi wannan sharhin. Shi kuma ya rasu watan 1944. 1944 ya rasu shi Barquqi. To bayan wannan kuma akwai sharhi ne wanda Asiraju Saliki na Shehu Usman. To shi Usman wannan shi mutumin abin gane, mutumin Sudan ne. Sudani ne, yana da shekara 11 ciwon ado ya makauci, bai gani, amma tare da haka nan Allah ba shi tarin sani, har kai gan sharhi. To ya ce Barquqi ya bi, amma dai na shahi na Barquqi yawa kuma ya na shi bayani. Dan na taɓa zama da Barquqi ne, kusan a ɓacewa yayi. Amma na zauna da shi na sharhi na Abdurrahman al-Barquqi. To kamar shi na ya duba, kamar yanzu a ce abin ga, kamar yanzu a ce Jawahirul Ikilil. Kaga Ikilil ya diba. Ikilil ƙarami na ƙwarai. Sai ce Jawahirul Ikilil, sai faɗaɗa, ya faɗaɗa bisa ga Ikilil. To shi ma haka ya ce Siraju Saliki ce, amma Barquqi ya diba. Wasu ababa wanda bai gane ba cikin Barquqi shi koma shi diba shi fitar da su. To shi Barquqi watan ya rasu kamar wanda muka faɗi 1944. Allah ya shirya shekara kusan 80. To sai masu littahi, shi littahi wannan asali ne na Ibrahimu Saha'ina. Ana ce mishi Ibrahimu Asahai al-Asari. Shi littahi sanya mishi Targhibu Saliki, Targhibu Muridi Saliki ila Mazhabil Imam Malik. Ya rasu a hijira na 1080. Shi mana Ibrahim Asahai. Shi ne shi kace alfalil Sahai Ibrahim shi na tahi. Ana kira na Ibrahim Asahai, wasu ce Asahawi yake, dan sahawa asalinta sahawa ce. Asaha. An ka ce Asahai. Amma sahawi na. Sun ka ce kiyasi a ce sahawi. To shi ya rasu 1080. To wanda ya waƙe wannan littafi shi ku ana kira ne Muhammadu Al-Bashar Al-Asari, Asari ne. Muhammadu Al-Bashar Al-Rashidi Al-Asari. Rashid wani gaya daga cikin ruwa na Misra. Shi ma Asari ne. Shi kuma ya rasu 1164. A 1163 ya rasu. Kaga masu sharhi mun samu mutum biyu, masu littafi mun samu mutum biyu, ko masu sharhi mun samu mutum uku. Abdul Wasif, ga Shehu Usman, ga kuma wannan gashi, Albashar ko? Abdul Wasif ko? Abdul Wasif shine na ɗai. Sannan Barquqi, Abdurrahman Barquqi. Sannan wannan mai Siraju Saliki. An gane ko? To waɗannan maluman guda biyu, wato su ne za a ji cikin littafi.
Da wanda yayi da wanda yayi basdi da wanda ya waƙi. To suna aka wa sharhi. Shi ne za mu karanta yanzu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
الحمد لله الذي قد فرض.
الحمد لله الذي قد فرض على الورى توحيده وحرض.
على امتثال أمره عبادا.
على امتثال أمره عباده وخص بالتوفيق ما أراده.
ثم الصلاة والسلام تترى.
ثم الصلاة والسلام تترى على نبي جاءنا بالبشرى.
محمد خير نبي أرسل.
محمد خير نبي أرسل للعالمين رحمة تفضلا.
والآل والصحب وأتباع الهدى.
والآل والصحب وأتباع الهدى بأد معلومات ربي أبدا.
وبعد، إن العلم فرض لزم.
وبعد، إن العلم فرض لزم كل امرئ مكلف أن يعلم.
ما أوجب الله من الأحكام.
ما أوجب الله من الأحكام عليه في شرائع الإسلام.
وإن خير ما اعتنى وشمر.
وإن خير ما اعتنى وشمر له الفتى ما فيه نفع للورى.
وقد رأيت حاويا مختصرا.
وقد رأيت حاويا مختصرا للمبتدئ مهذبا للمبتدئ ميسرا.
للفاضل السخاء إبراهيم.
للفاضل السخاء إبراهيم حباه مولاه رضا المقيما.
يدعى بترغيب المريد السالك.
يدعى بترغيب المريد السالك في مذهب الحبر الإمام مالك.
ورمته نظما رجاء أن يحصل.
ورمته نظما على أن يحصل للمبتدئ نفعا وحفظا يسهلا.
وربما قدمت أو أخرت.
وربما قدمت أو أخرت أو زدت أحكاما بها تممت.
سميته بأسهل المسالك.
سميته بأسهل المسالك لنظم ترغيب المريد السالك.
وأسأل الله بجاه أحمد.
وأسأل الله بجاه أحمد وآله الغر بلوغ مقصدي.
وأن يكون خالصا لذاته.
وأن يكون خالصا لذاته وموجبا للفوز مع مرضاته.
ونافعا لمن هواه أو قرأ.
ونافعا لمن هواه أو قرأ أو من وعى أو من سعى أو أمر.
وعصمة من كل زيغ أو زلل.
وعصمة من كل زيغ أو زلل فإنه حسبي عليه المتكل. الحمد لله.
الحمد لله الذي قد فرض على الورى توحيده.
Yace alhamdu godiya, abin da aka ce ma godiya ko kuwa fara ce bismillahir rahmanir rahimi, wato zai magana akan alfiqhul akbar. Alfiqhul akbar shine fannin tauhidi, shi aka ce fiqhul akbar. Dan akwai fiqhul asgaru, shine sanin ahkamu shar'iyya allati tariquha al-ijtihad. To wannan in an ka ce alfiqhul akbar a nuhin watan tauhidi, don haka da shi zai fara ba. Da ce alhamdu godiya lillahi ta tabbata ma Allah. Abinda aka ce ma alhamdu as-sana'u bil jamili, yabo mai kyau ga Allah shi aka ce ma alhamdu. To ita godiya bil lisani, da harshe aka yinta. To shi kuma a shukuru, ana shukur bil lisani, ana bil janani, ana bil lisani wa bil jawarihi wa fil janani. Shi shukurun shi na faruwa, shukurun wani muhimmanci sai aka mai hamdu. Wani mai kusa wasu malama sun kace kuma alhamdu wa shukuru wata alfazu mutaradifa ne, lafuzza na masu shiga juna ko kuma dukkanin su ma'anar su guda.
الذي قد فرض توحيده.
Allah zai kafarada, wanda ya kasance kafarada, abin da aka ce ma alfardu a taqdir, kaddatawa abu. In kuma an ka ce ga shari'an, abin da aka ce ma farilla ga shari'a ma yusabu ala fi'lihi, abin da aka samu lada ga aikata shi, wai aqabu ala tarki, a samu azaba wajen bari ne. Allah zai kafarada, wanda ya kasance shi ya farlantar da watan tauhiduhu. Allah zai kafarada wanda ya farlantar da tauhiduhu, kada ta shi wala akan talikai. Wannan alif lil laqina.
Allazi alhamdulillahi allazi qafarada, alhamdulillahi allazi qafarada Allah wala tauhiduhu wa harara. Me yasa muku? Eh? A'a, kuskure na. Na duk haka yake. Ke babu Allah zai. A'a, to wannan ba wai dai ban gugu wanda aka karɓa yanzu. Tun daɗewa kaga bai da Allah zai, don haka sai a gyara nan. Akwai Allah zai, alhamdulillah allazi qafara la, in ka ce alhamdulillah qafara la, waƙa ta karya ai. Alhamdulillah allazi qafara da wanda fallantar da tauhiduhu kaɗai tashi Allah wara akan talikai. Abinda aka ce ma tauhidu watan itiqadu wahadanatullahi, itiqadu wahadanatullahi, qudata kudaito Allah zatan wasu fatan wa abalan, shi aka ce ma tauhidi. Itiqadu wahadanatullahi zatan wasu fatan wa abalan, shi aka ce ma tauhidi. Kadaitar da Allah kenan ga zati ne, kadaitar da Allah ga sifofi ne, kadaitar da Allah ga ayyuka ne, komai Allah ka yi zatan wasu fatan wa abalan. Abin da in mun kare sai a gyara, dan wani bi ana gyara kuma ana karatu hankalin mutane da koma wani wuri. An dai san Allah zai nan aka bari, don haka an kare sai a gyara. Sai mi?
Na'am. Wa harada ala imtisali amrihi.
Wa harada ko itar da ibadahu bayan ne alam tisali akan bi amrihi al'amari ne. Abinda ake ce mai tisalin amri watan da'a da hani, su aka ce mai tisalin amri. Imtisalin amri watan abinda aka ce mai biya kayi da'a wurin da'a, wurin hani ka bari. Alam tisali akan Allah zai kafara da Allah wala tauhidahu wa hasabi tawhiqi ma arada hukum.
Na'am.
Wa harada kwadaita ma ibadahu bayi ne alam tisali akan bi amrihi umurni ne. Wa hassa ya keɓance ma aradahu wanda ya nuha bi tawfiqi da cewa abinda ake cewa tawfiqi khalqul qudrati ala da'ati fil abdi, halitta ma ikon kawa Allah da'a, halitta ma ikon kawa Allah da'a cikin rayuwarka, shi aka ce ma tawfiqi. Don haka watan Allah subhanahu wata'ala shi ka tawfiqa datar da wasu, duk wanda Allah ya sa dace shikenan ya dace. Fodo sa'idi inda hufil azali kaza shaqi summa lam yantaqili.
Summa salatu wassalamu tatarat ala nabi.
Da ta shi na ce watan wa hasabi tawfiqi ma aradahu, wa hasa keɓance ma aradahu wanda ya nuha bi tawfiqi da dacewa. Summa salatu, sannan salati, salati na Allah watan rahamatun wa minal mala'ikati watan du'a wa min inda na istighfarun. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Watan salati na Allah rahamatun, na mala'iku su kuma watan istighfari, mu kuma namu du'a'i. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Summa salatu wa salamu, sannan aminci tattara su jiranta ala nabiyyin akan annabi, watan insanun watan uhiya ilaihi, wanda aka ce mana nabi insanun mutum da ya kasance uhiya ilaihi an ka aiko gare shi, an aiko mishi bi shari'a da shari'a. In an ka hore shi da isu da idin sako, wannan ya kasance rasulun kenan. Insanu yuha ilaihi bi shari'atin wa in umira bi tablighiha, an ka hore shi a shi da saƙon nan, wa rasulun sai shi koma manzo. Ashe kenan kaga wanda an ka aiko da shari'a ba a bashi umarnin shi faɗa ma kowa ba, shi aka ce mana nabiyun. In an bashi umarnin shi kira wasu, shi an rasulun. Ala nabiyin ja'ana bi bushra, ja'ana wanda zai kiran bil bushra, da bushara da wanda Allah da shiga aljanna. Ita a bushara, abinda aka ce bushara, abinda ka wani ta mutum rayuwa, a faɗa ma wani abu wanda ranka kwari da shi.
Muhammadin hairi nabi.
Muhammadin annabi Muhammadu haida nabiyin shine mahicin manzo rasulun da an ka aiko. An aiko shi rahmatan rahama lil alamin ga talikai ta fadlan domin baiwa ta Allah. Ba don wani aiki da mun kai ba. Allah ya aiko shi gare mu rahmatan lana. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Wal ali was sahbi wa atba'i.
Wal ali, sannan kuma tan salatin Allah hijiranta ga ali dangi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An kace dangin manzo Allah da kowane mu'min ya shigo ciki in addu'a ta aka nuhi nan, to kullu mu'minin min ala nabi sallallahu alaihi wasallam. In kuma ba addu'a aka nuhi ba, alun nabi su ne Banu Hashim da Banu Muttalib wanda aka karanta macin zakka, su ne alun nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma nan ana nuhin dukkanin mu'mini. Wal ali was sahabi, haka nan sahabbai. An kace sahabi shi kuma manjita ma abin nabi sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi, wanda aka ce masa sahabi manjita ma abin nabi ko mallakin nabiya, wanda ya kasance haɗu da manzo Allah mu'minin bihi imani da shi, wa mata al islami wato akan musulunci, shi aka ce masa sahabi.
Wal ali was sahabi wa arba'il huda, da masu biya kan shirya, masu biyar sahabbai su ne tabi'ai. In kuma an ka ce masu biyar sahabbai su ne tabi'ai, in an ka ce wa arba'il huda da masu biyar shari'a su ne masu biyar sahabbai, su ne atba'u. In kuma an hukuma an ka ce arba'il huda, duk mu'mini sun shige ciki, ko da kuma hasabuna suna cikin arba'il huda. Yace bi addi da ƙididdigan ma'lumati, sannan na rabi Ubangiji na abada har abada yayi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk masu bai shari'a, da addi ma'lumat rabi abada, watan da ƙididdiga sanin Ubangiji na abada har abada. Sai wa ba'adu.
Wa ba'adu.
Yace wa ba'adu, bayan basmala da hamdala da salati. Shi ba'adu ana kawo shi watan domin fasali tsakanin maudu'i da maudu'i, tsakanin wata magana da wata magana na aka kawo ba'adu.
Innal ilma fardun.
Innal ilma, shi ilimi, me aka ce ma ilmi? Ma'rifatul ma'lumi. Al ilmu ma'rifatul ma'lumi. Me aka ce ma al jahlu? Adamul ma'rifati, rashin sani. Ko kuma me aka ce ma al jahlu? Tasawwuru shay'i ala khilafi ma huwa bihi fil waqi'i. Tasawwuru shay'i, suranta abu, ala khilafi ma huwa bihi fil waqi'i, shi aka ce ma jahalu. Wannan ya zama yanda aka ce mishi murakkabun na. Jahalu murakkabun kenan. Tasawwuru shay'i ala khilafi ma huwa bihi fil waqi'i, shi aka ce ma jahalun. Wasu ko sun kace me aka ce ma jahalu? Adamul ilmi, rashin sani. To shi amma shi sauƙi. Wanda ya kasance an kace kasance ba sani ba, jahalun kenan basitun. Jahalun basitun na adamul ilmi. Amma in an kace jahalun murakkabun, tasawwuru shay'i, suranta abu, ala khilafi ma huwa bihi fil waqi, sabanin wanda ke bisa ga haƙiƙa ne. Kaga shine aka samu a ta gardama da mutane, ta jaye da mutum. Bai gane, bai gane, bai gane ba. Bai sani ba, bai gane, bai sani ba. Ko? To wannan shi aka ce ma jahalu. To daga jahalu akwai sahawa, akwai nisyanu. Ko? To shi kuma aka ce ma sahawu? An ya salla amma ma'lumihi. Abinda ka sani shi kwanta maka. Amma wayanta bihu bi adana tanabbuhin. Da kace ka aka ce eh, sai ka maka gyara. Ka faɗi ku kenan. Wa farqan yana fi umumi, yana banci da mantuwa. Mantuwa aminta, saboda mai ita mantuwa watan abin gana a sahawun wa ziyadatun. Sahawun wa ziyadatun shi aka ce mana ziyanu. Rabkanuwa da wani abu wanda ya karu akan rabkanuwa. Rabkanuwa in ta haɗu kashi biyu sai ta koma nisyanun. To shi wanda mace da abu bai gano shi sai ya koma karatu ne. Duk wanda an kai an ka tuna shi bai ganewa. Amma an ka ce kaza, an ka ce a wani kaza haka ce, sai ka ce akai kaza ne ka nuhi. Wannan sahun na. Amma an kai an kai ba gane ba, to nisyanun na. Kaga muna da ilmu, muna da jahalu, muna da sahu, muna da nisyanu. To su a haɗe wuri guda. To haka ce wa ba'du innal ilma. To shi sane kaga fardun farilla na. Fardun farilla na, ƙaddarta abu shi aka ce fardun. Fardun, in kuma an ka ce fardun, in ya kasance ana nuhi ga shari'a, watan ma yusabu ala fi'lihi, abin da aka samu akan aikata shi, wa yu'aqabu ala tarkihi, a samu zunubi akan bari ne, shi aka ce fardun. Wa ba'du innal ilma fardun.
Lazima kullu
Lazima wanda kasance ya lazimci kullu mar'in, kowane mutum mukallafin, albaligu, al'aqilu, albaligu, salimul hawasi, wanda aka ce ma baligi, aqilun, mukallafun, baligun, aqilun, salimul hawasi, wanda ya kasance ji ne da gani ne duk lahiya lau suke, shi aka ce ma mukallafun. Saboda me? In kurma na ba mukallafun na ba, in bebe na ba mukallafun na ba, dan bai ji, ko kuma kurma ba mukallafun ba ne. Haka nan yaro ƙarami ba mukallafun ba ne. Haka mahaukaci ba mukallafun ba ne, dan bai da, mahaukaci bai da salimul hawasi, yaro ƙarami bai da salimul hawasi, haka nan kurma bai da salimul hawasi. Duk waɗanda ranar alƙiyama suna da uzuri. Ko ma na cewa Allah kurma, Allah kurma ka halicce ni ban san komai ba, sha da uzuri ranar alƙiyama. Haka nan bebe sha ce Allah bebe nake ban san komai ba, sha da uzuri ranar alƙiyama. Haka nan yaro ce Allah, Allah yaro nake, yaro ka amshi rayuwata ban san komai ba, sha da ranar alƙiyama. Haka mahaukaci ne ce Allah mahaukaci kai ne ban san komai ba, sha da uzuri ranar alƙiyama. Shi a cikin hadisi. Na makaho bai ciki, makaho ai salimul hawasina. Gani dai abai, amma komai shi na tantancewa. Wani bi ma makaho ya hika tantance abubuwa.
Tun da yanzu ga mai Siraju Saliki ko? Ai makaho na ko tun da shekara 11 makauci, amma ga sharhi ne nan. Duk ya yi waɗanda shuruɗin da aka hannun mu. Kaga ya masu idanu. Ga su Abdullahi ibn Umm Maktumin, ga su Imamu, ga su Abu Isa at-Tirmidhi. Ai makaho na, an ce ma waje da akama. An ce ma makaho an kai shi. Tirmidhi ba. To mutahi shine ya ce
an ya'lama ma aujaba Allah.
To shi mukallafun watan wa ba'du innal ilma shi sani fardun farilla na lazima wanda ya jaba kullum ri'in dukkan mutum mukallafi wanda a baligi an ya alama shi sama wajaba Allah abin da Allah ya wajabta min al-ahkami na hukunci hukunci, wato hukunci hukunci kusan kashi uku na. Akwai ahkamu tauhidi, watan an ce musu al-ahkamul ilahiyya, hukunci hukunci na Allah, watan shine sanin ma yajibu lillahi subhanahu wata'ala wa ma yastahilu ma yajuzu. Sannan kuma shine ga annabawa sanin ma yajibu lil anbiya alaihi salatu wassalamu wa ma yastahilu ma yajuzu. To wannan shi aka ce ma watan hukunci, hukunci aqali kenan. Wannan shi aka ce ma hukunci aqali kashi uku na, watan kasan wajibi ga Allah, kasan ja'izi ga Allah, kasan mutahili ga Allah, kasan wajibi ga annabawa, kasan ja'izi gare su, kasan mutahili gare su. Wannan hukunci kenan. In kuma an hukumo, akwai kuma ahkamu shar'iyya, hukunce hukuncen shari'a. Hukunce hukuncen shari'a shine alkitabu, as-sunnatu, al-ijma'u, al-qiyasu, al-istidlal. Wa'annan su ake ce ma ahkamu shar'iyya, su ko gehen shari'a. Wa'annan dukkanin su watan hukumun shar'iyyun kenan, ahkamu shar'iyya kenan, ko kuma ahkamul fiqhiyya: alkitabu, as-sunnatu, al-ijma'u, al-qiyasu, al-istidlal. Me aka ce istidlali? Talabu dalili, neman hujja ko? Wa dalilu huwa al-murshidu ila al-matlubi. Ad-dalilu huwa al-murshidu ila al-matlubi shi ko. Ashe kenan kaga sanin Qur'ani, sanin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sanin ijma'in malamai, sanin qiyasi jaliyi da hafiyi, sannan da sanin istidlali, kawo hujja. Al-istidlalu talabu dalili, ad-dalilu huwa al-murshidu ila al-matlubi. Wannan hanya ce ta abin nan, watan ta mujtahidi. Na'am.
Can wajen da kace ahkamu shar'iyya, farki tsakanin ahkamu shar'iyya da dalailu shar'iyya.
A yanka ce dalailu shar'iyya da ahkamu shar'iyya kusan duk guda na. Adalatu shar'i, al-usulu mujmala, wa qila ma'rifatu ma yadullu la, wa turuq istifadatin wal mustafid, wa arifan bi hal usuli atid.
To su wa'ancan alwajibu, almandubu, almakaruhu.
To su kuma waɗannan in an ka ce wajibun, ai suna ciki. In aka tashi daga nan, in aka komo sai a komo ga ahkamul fiqhiyya, sai a ce akwai wajibi. In aka ce akwai wajibi, ƙasa gare shi akwai mandubi. Daga mandubi sai a ce akwai haram. Daga haram sai a ce akwai makaruhi. Daga makaruhi sai a ce akwai sahihi, akwai mubahi. Sai a ce akwai, kaga in ka diba an ka ce wajibi, daga wajibi sai mandubi, shi a haɗe da shi. Shi kuma haram shi a haɗe da makaruhi. Kaga huɗu kenan ko? To sai a ce akwai mubahi. Biyar kenan ko? To sai a ce akwai sihatun, akwai fasadun. To shi ko an ka ce akwai sihatun, akwai fasadun, shi ko zai koma cikin ahkamul wad'iyya. Aw sababan aw mani'an sharɗan ba da fa za sihatan aw fasida. To mu je mu.
Na'am. Wa inna khaira ma atana wa shammara.
Wa inna khaira haqiqa mahihici ma atana, watan abin kula. Muna da tufa mutukan mu abin. Wa inna khaira haqiqa mahihici ma atana abin kula wa shammara da ta kwankwahewa la hulfata. Wa inna khaira ma atana wa shammara la hulfata. Wa inna khaira haqiqa mahihici ma atana abin kula wa shammara la hulfata, inda ya kamata a saurayi yayi haka, yayi haka, ya ta kwankwahe, ba faɗa na za a yi ba, da ilmi na za a faɗa. Eh, kana son ka hidda kanka daga jahilci. Ma fihi naf'ul wara. Watan kai abin da inda ya kamata ka mai da hankalinka da kulanka, sannan ka ta kwankwahe ba faɗa za ka yi ba, ma fi sharaɗi. Shara'i'ul islami, shari'o'in musulunci, watan ahkamu shar'iyya kenan, hukunce hukunce na shari'a, allati tariquha al ijtihadu, wanda ya kasance hanyar su ijtihadi. Ahkamu shar'iyya allati tariquha al ijtihadu. To me aka ce ma watan hukunci? Abinda aka ce ma hukunci Watan hidabullahi subhanahu wata'ala almuta'alliqu bi al mukallafina. Hidabullahi, magana Allah subhanahu wata'ala, almuta'alliqu wanda kasance tara ta bi al mukallafina, da ayyukan mukallafai. To shi aka ce mahukunci. Summa hidabullahi bil sha'i talaq bi fi'l man kullifa hukmun fal ahaq laysa li ghayri llahi hukmun abada wal hunu quhu idza ma qusida wasul kamali aw nufuru dab'i wa lidhu al aqli illa shar'i. Alhamdulillah. A zan ka tambaye kai idan ana tsallake wasu abubuwa. Alhamdulillah. Adiba hukamiya.
Faslun fi bai'il fulul wa ma yumathilu.
Faslun, wannan fasali ne fi bai'il fuduli, ga cinikin banza, wa ma masu ruhu da abin da ya kama da shi. Watan shine miji shi amfani da kayan mata tai, ko kuma a haka nan namiji shi amfani da kayan mata tai, ko kuma wanda ake biya bashi, watan a ga ana rabon tarika ta yara su ana rabon tarika ta ga mai biyar bashi bai ce ko kala ba, da abin da ya kama da irin wannan shine ma masu ruhu. To mutahi.
Wa hadirun bi'a alaihi maluhu.
Wa hadirun bi'a alaihi maluhu.
Bi majalisin fihi sukutu haluhu.
Bi majalisin fihi sukutu haluhu.
Yalzamu zal bai'u wa in aqarra man.
Yalzamu zal bai'u wa in aqarra man.
Ba'a lahu bil milki udi samani.
Ba'a lahu bil milki udiya saman.
Wa in yakun waqtal mabi'i ba'i'u.
Wa in yakun waqtal mabi'i ba'i'u.
Li nafsihi da'ahu wa huwa sami'u.
Li nafsihi da'ahu wa huwa sami'u.
Fama lahu in qama.
Ayyahini.
Ayyahina.
Wa ma lahu. To baiti nawa mun kai? Sun muka yi mu raba shi biyu ko? To a dan ƙara a yahi a raba shi biyu.
Wa ghayru man fi uqdatil bai'i hadar.
Wa ghayru man fi uqdatil bai'i hadar.
Wa bil mabi'i ba'i'un lahu aqar.
Wa bil mabi'i ba'i'un lahu aqar.
Wa qama bil fawri fa za at-takhiru fi.
Wa qama bil fawri wa za at-tahyiru fi
imda'ihi al-bai'a aw al-fashatu fi.
Imda'ihi al-bai'a aw al-fashatu fi. Aw al-fashatu fi. Sai mi?
Wa in yakun min ba'di
To shi a ciko ai. Wa in yakun min ba'di amma da zaman.
Fal bai'u madin wa lahu akhdhu saman.
Fal bai'u madin wa lahu ahadu saman.
In kana aliman bi fi'lil ba'i'i.
In kana aliman bi fi'lil ba'i'i.
Wa sakitan li ghairi uzri mani'i.
Wa sakitan li ghairi uzri mani'i. Alhamdulillah.
Wa hadirun bi'a alaihi maluhu.
Wa hadirun, watan wanda a halarci, bi alaihi maluhu bi majalisa, kana zaune wani sai da wani kaya naka, ya sai da hullarka ko sai da gidanka ko sai da wayarka ko sai da wani haka, na zaune an ka ciniki sai suwa bi majalisin, kana nan zaune, sannan kuma a sukutu haluhu, shi wanga wanda an mallaki wannan abin, kai kan mallaki abin, an ka sai da wannan abin, kana zaune baka ce ko kala bi majalisin bi sukutu haluhu.
Yalzamu dalbai'u.
To shi kan ciniki ya riga ya lazimta, amma abin da ɗaya rage shin cewa ya nashi na ko ya naka na, na wanda nan sai suwa ce ko dai na wanda mallaka ta ta, to shi ɗaya rage, amma shi kan ciniki ya riga ya yi fa. Kana zamne ya sai da hullarka, kana zaune sai da wani abu naka, baka ce ko ƙala ba bi majalisin bihi sukautu haluhu ya zama zalbai, wannan ciniki shi kan ya riga yi.
Wa in aqarra man ba'a lahu bil mulki.
Wa in idan dai man ba'a wanda sai da wannan abin a ƙarra ya kira ne lahu, watan ga shi mai abin bil mulki ce na wannan na ya ce abiyuka na haisan maka mata a fulanin kayan wannan na sai san ma kuma ga haizan ne kullu wani ta haisan maka kuɗi ya sama sai a bashi kuɗi. An san hance ya zama zarbe uha ko ciniki ya daga yayi. To shi wanda sai na abin in ya ce kullu wani ta haisan ma gashi nan, shikenan sai a bashi kuɗi, bai ce bai amsa ya da kenan. An gane ko?
Wa in yakun waqtal mabi'i ba'i'u.
Illa nafsihi da'ahu. Wa in yako in ya kasance waqtal mabi'i lokacin sai da wannan abin, watan albai'u wanda sai Ya jingina shi idda awwal nafsihi, ya ce nashi na. Mutahi.
Wa huwa sami'u.
Wa huwa sami'un, shi mai wannan abin shi na zamne.
Na'am. Fama lahu in qama ayyahi.
To wa za a ba kuɗi? Yace wa malahu in qama ayyi hinin fi samani haqqun wala masmunin. Wa malahu, ba shi da haqqun alhaki, in qama, in ya tsayu, ba da hinin ko Ayyi hinin, kowane lokaci, yanzu na ko sai da an ka kwanna, ayyi hinin bai da haƙƙi fi samanin, bai da haƙƙi ga kuɗi, wala mazmuni, haka na abin kuɗi.
ayyahi.
Tunda ya ce wani nauna wallahi ga tauta da sai sama gashi ko zaune bai ce ko ƙala ba, hacci nake ya ƙare an ka ɗauko kuɗi an ka ba wance ne ga bai cewa ni ada hulla. An gane, bai cewa shi ada hulla shikenan.
Gaskiya kuwa mutum yawa ma ya ce komi bai cewa ma. Irin mutum ya shiru ya ce gaskiya ma ta yi yawa.
Ni ba ta yi maiwa ba kan tunda bai magana ba. In gaskiya ta yi maiwa kan magana shi kai. Da wata yi.
Wa ga'ibun yablughu.
To ka ganin wa hadirun kenan bi alaihi maluhu ko to ga'ibun ha in bai nauha. Wa ga'ibun, shi ko wanda bai nan, yablughuhu ma amila. Yablughuhu, labari kai gare shi, ma amila, abin da mutum ya aikata gare shi. An kace wani hullan takawa ne ya sashe ta. Wa qama ba'da muddatin la shay'a lahu. Shi ko dai jawa qama ba'da muddatin, sai da an hakon biyar ko an hakon shida sannan magana. To la shay'a lahu, ba shi da komai. Wasu maluma sun kace kwana 5 shi na iya magana. Wasu maluma sun kace in haka kwana 6 bai iya magana. La shay'a lahu. Mutahi.
Wa ghayru man fi uqdatil bai'i hadar.
To shi ko kaga nan ya luguhu ma amila. Ko wa gairu man fi uqdatil bai'i hadar. Wa gairu, shi ko wanda ya kasance hadara bai hadar. Wa gairu wanda ya kasance fi wa gairu mi wa gairu wanda ya kasance man hadara bai cikin wanda ya halarci fi uqdatil bai'i lokacin da aka kulla cinikin nan, bai nan an kulla ciniki.
Wa bil mabi'i ba'i'un lahu.
Sannan kuma walbin ba'i'un, mai sai da wannan abin, a ƙarra ya yi ƙirari watan lahu, ya ce shay'u fulanin na wani na sai sama hulla wani ta ne sai san maka. Ka ga bai nan ko sace hulla ga ta wani ta hana sai sama.
Wa qama bil fawri.
Wa qala bi fawri, da gaugawa ya ce ban yadda ba. Da labari kace ku faɗa mai ban yadda ba. Wata yi.
Wa zat takhayyiru fi imda'ihi.
To nan waza shi mai hullaga lahu at-tahir, shi na zabi fi imla'ihi al-bai'a, ya samu ce shi tun da ya riga sai suwa na yadda.
Aw al-fasahatu fi.
Ko kuma watan abu da cinikin na aure fasa, ko kuma watan ciniki iktufi, shi malama sun kabi tun da dai bai nan ko ya ji abin da wancan yayi, qama bil fawri, da gaugawa ya ce ban yadda ba, ban yadda da abin nan ba. To in ya ce bai yadda ba, ya tsaye da gaugawa, tsayin da yayi na yarda na ko na rashin yarda. Ya ji 50,000 sai da hulɗa ce, to shi kan tun 50,000 sai shi ta bayan 50,000. An gane? Kaga shi kenan a bayan 50,000. In ya ce a'a ni dai a bani hulata, sai a bashi hulata.
Wa in yaqum min ba'di amma zaman.
Wa in yaqum, in ko tsayo, min ba'da amma zaman, bayan zamani ya gabata, watan kenan an yi kwana 5 sannan ya tsayo.
Wal bai'u madin.
Wal bai'u madin, shi kenan ciniki yayi, wala hu ahdu saman, shi kenan sai a bashi kuɗin hulatai.
In kana aliman bi fi'lil ba'i.
Amma nan ga in kana alima, in ya kasance masani ne bi fi'ilil ba'i'i, da abin da wannan aikata, ya san da cewa Allah haƙiƙa ya riga sai da hullan nan. Wa sakitan, sannan kuma tan yayi shu mi gairi uzurin, babu uzuri ma na mai hana mishi shu, to shikenan a bashi kuɗi. Amma in ya kasance watan bai san da abin da wancan ya aikata ba, to babu ciniki. Ko kuma Allah misali sakitan na bi uzurin mani'in, ya yi shu akan wani uzuri, wani uzuri na sai shuɗi ne sadaba wanda sai da hullan nan basara kenan, shi na jin tsoro ne. In ya ce hulla tashi ta basara kenan ya shuta mai, to nan don haka ɗaya shu, to nan kan a bashi kuɗin hulla, shi amshi kuɗin hulla. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah.
Ala kamala nan ne matsalar ga da yake ta mu'amala. To in ya zan kamar irin da aka same ta ga mu'amala aure ba, mace da ka ɗaya rikici da ita ta yi gidansu, sai da baya ka ji an ɗaura mata aure da wani, sai ya zan ka ya kai ƙara kotu. Bayan ka yi ƙara kotu, an ka aika uwayenta sun ka ƙi tahowa, ta ƙi tahowa, har ta samu ciki. Sannan kotu ta matsa sun ka taho. Alƙamalan nan da ya mata mutum za ta dawo mai ko kuma kaka?
To nan abin da kace rikici an kai tsakani ne da mata tai, sai ta yi gidansu. Da ta yi gidansu sai ta sami miji an karɓa mata aure. Kaga wannan sha da wuya. Daga rikici babu labi da suke ɗai mace ta yi gidansu kuma a ce har wani ya ta haɗa mata aure da shi. An kai ta dole sai an tsaya an yi bincike. Ko takarda ya ba su kenan. Sai ya kaddata ya ba da takarda. Ko kuma ya ba ta takarda.
Kuma ya yi saki ya kama aure.
A ina zuwa dai. Shi dai an ka ce rikici tun farko an san rikici an ka ce babu saki ciki ne. Saɓani na an ka samu tsakanin mata da miji ta yi gidansu. To baiwa ta zo gidansu ɗai kila baka yi biko ba har ya kasance ta cika idda a rama mata tun da babu saki fa. Ba magana cika idda ciki. Saboda me? Tun da babu saki.
Kamar irin wannan dai abin da aka samu ƙauye, wasu ƙauyuka ya taɓa faruwa. Uba ya saka ma ɗa ne da ya ce ya yi tafiya wurin tafiya. Ya yi rikici da uwa yaron ko makamantan haka, sai ya ga hillata ta yawa. Ya sake ta ta gidansu. Ko da ɗan ka dawo a ai mata aure.
To kaga wanga ba irin matsala ta ba. Wagga matsala an san ta wadda uba ka saka ma ɗa mata.
Ita an kai yawan.
Ko? To shi ma shari'a ba ta yarda da wannan ba. Babu wanda ka saka ma talaqu biyar da zauji. Saki haga hannun miji yake. An gane? Bai ga hannun kowa, bai ga uba ne, bai ga ɗan uwa ne. A talaqu biyar da zauji. Ga hannun miji ke adda gwai ne guda uku. Shi a riƙe da su. Ashe kenan bai yiwa ka sakan wani matar da ba taka ba. Mutum mata ta cika sake bai sakin ta wani.
To yanzu malam, irin waga wadda ta faru, mutum na ya saki mata ta ya zo ya kama aure ne. Bayan
Yanzu abin da annan ka gani an ƙare da wancan matsala. Ko ta rikici tsaya ka ja, shi ta rikici bai aukuwa.
ya kama aure. Na'am.
Ko to shi ko in ya kasance mutum ya saki mace, bayan ya saki mace aika ce ya kama arme ne.
Ya kama Na'am.
Ko da ce ya kama aure ne, ba ta cika idda sai ya kama aure ne. Kaga mata ta ita.
Na'am.
To in irin wannan ya faru har ya kasance an kai mata aure, shi ko ai danganganci dan mata wani ta. Ga shari'a kuma mace an da an kaɗa ma arme tana da miji babu armen nan. Shari'a buɗe ta kai walau ko da ko ta walau walatil aulad ko da ko ta haihi ɗaya da yawa. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Karatun da an kai na mukallafi da aka ce salimul hawas.
Na'am. Eh.
Yanzu irin kurame da aka koya ma karatu da sauransu.
Eh.
Da an ka sanashe su.
Eh.
Abin nan ya zama takalifi gare su ko?
Eh, to yanzu kamar yanzu da an samu hanyar da aka karantar da kurame. To kaga ba salimul hawas na ba, amma akwai hanyar da aka karantar sai. Shikenan ya kuma mukallafi. Mukallafi na. Abinda aka nuhi nan ga ko su mukallafai na. Amma uzurin da aka gare su ranar kiyama suna iya ce ma Allah ba su ji. An gane? To Allah ya kowa amsa uzuri. Ya kowa amsa uzuri Allah subhanahu wataala. Don haka ko suna jin Allah ya san suna ya fahimta. Amma da Allah zan mai kabu uzurin su shi karɓi uzurin su aljanna. An gane shi a cikin sahihul muslimin. Allah ya kowa karɓa uzuri. Kuma shi ya halicci bayi ne. Ya san da cewa uzurin ba uzuri na ba. Amma saboda ya kowa karɓa uzurin shi karɓi uzurin shi sa su aljanna. Baiwa ce ta Allah wannan. An gane ko? Ba wai dan kurunci na ɗib kurunci na ba. A uzurin su haka Allah zai da uzurin su.
Mallam, wanda an kai fa aka nan aka nuhi. Wanda an kai fa da wannan kurumci aka nuhi. Ko wanda ya ɗauko da baya shi ma na shiga ciki.
Wanda kurunta da baya, kamar wanda ya samu kila ciwon zafi bayan ya balaga ya samu kurunci.
Bayan ya balaga.
To ai kaga bayan ya balaga ai ya balaga mukallafin. Aqilun salimul hawasi. Sannan kun balagar da'awa. Kira ya kai gare shi. Shi bai shigo a ciki.
To malam, da ya zancen an ɗebe makaho. Sai zan shi wancan hadisi wanda ya zan ala sharɗin Bukhari wa Muslim ala sihhati. To sai zan na ga ya sa cewa arba'atun yamtahinuna yawmul qiyamati.
Kamar na me? Eh.
Rajulun a'ama wa rajulun asam wa rajulun harimun wa rajulun mata fil fatara.
Rajulun harimun.
Aw.
A'a, harimun bai shigo a ciki.
Na wanda allazi la ya'qilu shay'an.
Sai dai a'a, in ya kai wannan lokacin to ai sannan ba mukallafi ba na shi.
Na'am.
Rajulun rajulun.
Ai shi ne.
Amma shi amma bai shigowa ciki. In an ka ce rajulun a'ama, wanda an ka haifa makaho gaba ɗaya ko? Eh? Aka mahuna. Sai in ya kasance bai ji bai gani. Amma in dai shi na ji bai shigo a ciki. Tun daga sai inda muka to min. Eh.
To shi wanga hadisi da
Amuna yuradu bihi hasun.
Lokaci ya.
Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Eh? Malam Ibrahim yana bar addu'a ko su bukatoci, Allah shi biya su. Ya arhamar rahimin. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ya sami addu'a, ya qadal hajat, ya mujiba da'awata. Allah ka buɗa mana basiran mu. Allah ka saka mana basiran mu. Allah ka gane shi mu abin da ba mu gane ba. Abin da muka gane Allah ka sanya mishi albarka, Allah ka ba mu iko aiki da shi. Allah wannan tahi da mun fara, Allah ka gane shi mu shi ya rabbal alamin. Abin da a cikin ilmuka Allah ka san shi mu shi. Abin da a cikin ahkama Allah ka san shi mu su. Ka ba mu iko aiki da su ya rabbal alamin. Allah ka bishe mu hanya magabatan mu. Ka tara mu su dar salam ya rabbal alamin. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu uwayen mu. Allah dukkanin bukatun mu Allah ka san su, Allah ka biya mana su. Allah ka wasa mana, Allah ka rawanta mana, Allah ka sauwaƙa mana ya rabbal alamin. Allah muna cikin tsanani, Allah ka kawo mana sauƙi. Muna cikin tsada, Allah ka kawo mana sauƙi. Muna cikin rashin kwanciyar hankali, Allah ka ba mu kwanciyar hankali ya rabbal alamin. Allah musibin da muka cinka, Allah ka mana kariya daga gare su. Ka mana kariya ya rabbal alamin. Ka kare mana imanin mu daga sharrin shaitan. Ka kare mana rayuwar mu da ilimin mu da mutuncin mu ya rabbal alamin. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وتوفنا مسلمين، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الفاتحة.